أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya sake nuna mana yammacin wannan rana ta Lahadi, a yammacin 14 ga watan Rabiul Awwal na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 9 na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a cikin karatun wannan littafi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rahiqul Maktum. Wannan shine darasi na 61. Darasi na 61. Kamar yadda za a iya tunawa, muna cikin inda mai littafin yake ambatan wasu dalilai, wasu abubuwa da suka taimaka ma sahabbai wajen jajircewa da tabbata da kafuwa da tsayuwa akan imani duk da wahalhalun da suka fuskanta da azabtarwa daga kafirai. Mun tsaya akan dalili na biyar wanda mun kusa gama shi, shine ya ce Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma ya taimaka ma sahabbai wajen tabbatar da su akan hanya ta ƙwarai da kuma cewa duk abin da ake masu na gallazawa to bai dame su ba har sai da suka kai gaci a cikin imaninsu. To muna can akan Alƙur'ani mai girma ɗin a kaman sakin layi na ƙarshe inda aka ce a shafi na 126, inda wala ya ce wa kana alqur'anu yasiru bil muslimina fi alamin akhar wa yubassiruhum min mashahidil kauni wa jamal rububiyya. Cikin abin da Alqur'ani ya yi ma musulmai tun wannan lokacin shine yana tafiya da su kuma yana kai su wato alam, wani alamin akhar, zuwa ga wata, yana ba su damar fahimta zuwa wata duniya daban wacce yake ta bambanta da duniya ta kafirci, kuma yana ankarar da su na daga halittu da Allah maɗaukin sarki ya yi na duniya waɗanda mutum yake gani, waɗanda duka halittu ne masu jan hankali akan mutum ya imani, wa jamalar rububiyya da kuma kyawun tauhidin ta Allah maɗaukin sarki ta hanyar rububiyya, ayyuka da ya yi na halittu, wanda Alƙur'ani sai ja hankalin musulmai ce da za ka tambaye su waye halicci kaza, la yaquluna Allah. Wala in sa'alta man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna khalaqahunna al-azizul Hakim. Da za ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasa, waɗannan halittu wanda yake duk wanda ya gansu ya san cewa sun fi ƙarfin wani ya kwaikwaya, ya fi ƙarfin a ce haka nan kawai suka samu, dole akwai wanda ya halicce su. To la yaquluna Allah, za su ce Allah ne. To tunda Allah ne kawai halicce shi, me zai sanya kawai Allah ba za a bauta masa ba? Wa kamal uluhiyya, Alqur'ani yana jan hankalin sahabbai zuwa ga tabbatar da cikar cancantar bauta na Allah Tabaraka wa ta'ala, wa atharir rahma wa ra'fa, da kuma abubuwa da ke nuna alamomin rahama da tausayi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa tajalliyati arduwan ma yahnuna ilaihi haninan la yaqumu lahu ayyu uqba. Kuma Alqur'ani mai girma yana jan hankalin sahabbai, yana kai su, yana ɗaukan su, yana jawo su zuwa ga abin da yake wato na samun yarda na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta yadda yake dai ba wani abin da zai sanya su karkata cikin ikon Allah, saboda Alƙur'ani da yake sauka ga manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zama cewa ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da suka taimaka ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen daidaituwa da tsayuwa da kafuwa akan gaskiya, duk da matsaloli da suke samu da wahalhalu da azabtarwa da suke samu. Wannan shine. Sai dalili na shida, wanda yake kuma shine na ƙarshe wanda ya ambata, shine albisharatu bin najah, bisharori da Alƙur'ani mai girma ya ƙunsa, ko kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai bin najah na cewa lalle su ne masu cin nasara, tunda sun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, sun yi imani da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun samu bisharori na cewa duk yadda aka yi, komin daren dadewa dai, su ne za su ci nasara. Saboda haka wannan ya ƙarfafa masahabbai na cewa duk abin da ake masu na gallazawa ba su ɗauke shi komai ba, saboda suna da imanin cewa wannan abin lokaci ne, kuma lokacin na wucewa nasara ga baki ɗaya za ta mamaye a ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama da su da suka yi imani da shi a wannan lokaci. Wa ma hadha kullihi kana almuslimuna ya'rifuna منذ أول يوم لاقوا فيه الشدة والاضطهاد، بل من قبله، أن الدخول في الإسلام ليس معناه جر المصائب والهتوف. Sahabbai duk da wannan abubuwan da suke faruwa da su na wahalhalu, to suna da masaniyan cewa tun farkon al'amari, tun farkon ranar da suka fara azabtuwa ko kuma aka fara azabtar da su da tsananin kai hari da ake masu, kai tun ma kafin nan wurin sun san cewa shiga musulunci ba wai abu ne wanda yake manufan shi ko kuma zai kai su kawai iyakan shi cewa su a gallaza musu, a musu musibu, ko kuma ya kai su ga mutuwa ba. A'a, suna da imanin cewa lallai akwai wani abu, wani sakamako wanda za su samu a matsayin haka, kuma sa'an nan suna da imanin cewa abun zai kai gaci. Don haka, bal inna da'wata al-islamiyyata tahdifu منذ awwal yawmin ila al-qada'i ala al-jahiliyyati al-juhala wa nizam al-ghashim. Suna da ƙuduri, sun san cewa da'awar musulunci tana da manufan tun farkon asali, sun san cewa tana da manufan cewa tsari na jahiliya shine Allah maɗaukin sarki ke so ya gusar, ya kawar da shi, ya ruguza shi, ya maye shi da wani tsari wanda yake na adalci, wa nizamuha al-ghashim, da kuma tsari na jahiliya wanda yake na tsantsar zalunci. Wanda irin yadda zalunci iri-iri daga abin nan na jahiliya wanda suke yi. Saboda haka nan musulunci ya zo, sahabbai suna da imanin cewa wannan tsari da aka shimfiɗa wannan lokacin ba zai kai labari ba, Allah zai rusa shi, Allah zai maye shi da wani tsari wanda yake na abin nan na adalci. Wa anna min nata'ijiha fi dunya bast an-nufudhi ala al-ardi, kuma daga cikin manufan ko kuma nasarorin da musuluncin zai kafa shi ne ya wanzar da nufuz al-ardi, ya wanzar da wanzuwa a bayan ƙasa. Daga lokacin da musulunci ya mamaye, ya zama cewa ya kafa shari'a ta adalci, to shikenan kuma babu wani tsari kuma wanda za a ambata sai shi. Wa saitara ala al-mawqif siyasi fil alami li taquda al-ummatu al-insaniyya wal jam'iyyah al-bashariyya ila mardatillahi. Kuma suna da imanin cewa musulunci zai yi saidara, ma'ana zai zama cewa ya mamaye tsari na jagorancin duniya, tsari na siyasar duniya, ta yadda yake al'umman abin nan 'yan adam za su kai ga zuwa samun mai mardatillah, samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tukhrijuhum min ibadatil ibadi ila ibadatillah. Kuma wannan tsari suna da imanin cewa zai fitar da al'umma duniya gaba ɗaya daga bautar bayi zuwa ga bautan Allah maɗaukin sarki mahaliccin bayi. Dan duk wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, to bawa ne, halitta ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sahabbai suna da Imanin cewa lallai wannan tsarin zai zo ya kau, bauta za ta kasance ga Allah maɗaukin sarki. Sa'an nan bayi da ake bauta mawa ya zama cewa an ture su ma sun san cewa ba su cancanta ba, tun daga mutane har dabbobi har itatuwa har gumaka, duk wani abu daidai wanda ake bauta mawa wanda ba Allah maɗaukin sarki ba, to yana daga cikin halittan Allah kuma bawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda haka bai cancanci a bauta masa ba. Wa kana alqur'anu yanzilu bi hadhihi albusharat, sannan alqur'ani ya kasance yana sauka yana bayar da ire-iren waɗannan bushara. Bushara shine ake ce ma labari mai faranta zuciya. Aka ba mutum labari wanda yake ya ji daɗinsa ya faranta masa zuciya, shi ake ce masa an masa mai bushara. Maratan bis sarahati wa ukhra bil kinaya. Wani lokaci alqur'ani zai fito fili ya musu bisharan cewa za ku samu kaza, ko Allah zai muku kaza, ko Allah zai baku kaza, ko Allah zai tsare ku daga kaza. Wa ukhra bil kinaya, wani lokaci kuma ayi bisharan ta hanyar, wato ta hanyar nuni. Wa fi tilka al fatarat al qasima allati dayyaqat al arda ala al muslimina wa kadat takhniquhum wa taqdi ala hayatihim, kanat tanzilu al-ayati bima jara bayna al-anbiya'i as-sabiqina wa bayna aqwamihim alladhina qamu bi takdhibihim wal kufri bihim. Na'am, sannan ya ci gaba da cewa fa fi tilkal fatarat, a cikin tsaye daidai wannan lokaci alqasima, wannan lokaci wanda yake mai tsanani, wanda yake allati dayyaqatil arda ala almuslimin, wanda ta sa ƙasa ta yi kunci akan musulmai, domin lokacin nan manzo sallallahu alaihi wasallam babu walwala, babu sakewa ga duk wanda ya imani. Yace to a wannan lokacin wanda yake mai tsanani, wanda ƙasa gaba ɗaya duk da faɗinta ta zama cewa ta takura saboda azabtarwa da gallazawa da ƙuntatawa da ake masu sahabbai, wa kadat taqniquhum wa taqdi ala hayatihim, wanda yake tsarin ko kuma wannan lokacin saboda tsanani ya kusa ya zama cewa ya halakar da rayuwarsu. Wa kanat tanzilul ayat bima jara bainal anbiya'i sabiqina wa bain aqwamihim. To sai ya zama cewa ayoyi suna sauka na alqur'ani waɗanda ke bayanin abin da ya gabata tsakanin annabawan da suka gabaci manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanensu. Annabi kaza ya zo, gashi an ƙaryata shi, ga yadda aka yi ma mutanensu. Annabi kaza ya zo, shi ma an ƙaryata shi, an halakar da mutanensa. Allazina qamu bi takdhibihim wal kufri bihim, waɗanda suka ƙaryata manzanninsu kuma suka kafirce masu. Saboda haka ayoyi suna zuwa suna ba su labarin ga yadda ta kwashe tsakanin Annabi Musa alal misali da Fir'auna, ga yadda aka yi tsakanin Annabi Salih da mutanensa, Hud da mutanensa, Lut da mutanensa. Saboda haka kaga wannan bushara ce na cewa tunda Allah ya ma annabawan da suka gabaci manzo sallallahu alaihi wasallam wannan yaƙi, to shi ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam haka al'amarin zai kasance tsakaninsa da waɗanda suka ƙaryata shi. Saboda haka kaga wannan sai ya ƙara ƙarfafa masa sahabbai gwiwa na cewa su ci gaba da abin da suke yi, kuma kar su kula da irin abin da ake masu na azabtarwa. Wa kanat tashtamilu hadhihi al-ayat ala dhikri ahwal allati tutabiqu tamaman ahwala muslimi Makkata wa kufarihim. To waɗannan ayoyin da ake saukarwa suna ambatar, tashtamilu suna kunshe da ambatan al-ahwal allati tutabiqu tamaman ahwal muslimi Makka, irin yanayi musulmi iri ɗaya da irin yanayin da ke faruwa kan musulmin Makka da kuma kafiran wannan lokacin. Saboda haka yadda aka azabtar da waɗancan annabawan da mutanensu, haka nan Alƙur'ani ke hakaito labarin cewa ga yadda annabi wane ya ji, ga yadda aka yi da mutanensa. Saboda haka nan sai ya zama cewa abun iri ɗaya ne. To tun da kawai iri ɗaya ne kuma Allah maɗaukin sarki ya maganin waɗancan kuma annabawan suka ci nasara, to su ma wannan ya zama bushara ce a gare su cewa su ma Allah zai masu maganin wannan kuma za su ci nasara, addinin musulunci ya mamaye duniya gabaki ɗaya. Thumma tadhkuru hadhihi al-ayat ma tamaddakhat anhu tilka al-ahwal min ihlakil kafarati wa zalimin.
Sa'an nan kuma har yanzu ayoyin nan da ke saukowa suna yin bushara, suka nuna masu abin da ya biyo baya na waɗannan halaye da manzanni suka samu kansu a ciki na ihlakil kafara, na halakar da kafirai da Allah ya wa zalimina da kuma abun nan azalimai. Wa irathi ibadillahi salihin al-arda wa diyar, da kuma yadda Allah madaukin sarki ya gadar da ƙasa duniya gabaki ɗaya zuwa ga salihan bayi, ya ba su duniya. Saboda haka nan yadda Allah madaukin sarki ya ba waɗancan, to haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai baiwa wannan muminai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawari ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minkum, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ire-iren waɗannan ayoyi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani a cikin ku, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, tabbas zai tabbatar da su, zai kafa su, zai ba su jagoranci a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah madaukin sarki ya halifantar da waɗanda suka gabace su. Kaga wannan aya ce wadda take ba da bisharar cewa yadda waɗancan suka sha wahala, Allah maɗaukin sarki ya zo ya tabbatar da su a bayan ƙasa, to haka su da suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai su ma haka Allah maɗaukin sarki zai masu. Wala yumakkinanna lahum din wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma tabbas Allah sai ya musanya masu daga tsoron da suke ciki na kafirai, sun zo sun kasance cikin aminci. Wala makkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Allah madaukin sarki zai tabbatar da su akan addinin su, addinin musulunci wanda ya da masu. Kun ga ire-iren waɗannan ayoyi me suke yi? Suna bayar da bushara na cewa ƙasa Allah madaukin sarki zai gadar da ita ga suwa, ga muminai. Sa'annan fakanat hadhihi alqisasu isharatun wadihatun ila fashli ahli Makkata fil mustaqbal. To irin waɗannan bisharori ko kuma kissoshi da Allah ke bayarwa na annabawan da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanensu, to ishara ce wadiha, bayyananniya na cewa ila fashil ahli Makka, cewa mutanen Makka za su ruguje, za su rushe, al'amarinsu zai lalace. Sa'annan fil mustaqbal, wato a nan gaba kaɗan abin zai faru. Wa najahil muslimina ma'a najahid da'wa al-islamiyya, sa'annan musulmai za su samu nasara kuma da'awar musulunci za ta samu mai, za ta samu nasara. Saboda haka sai ya zama cewa wa bushara da ake baiwa sahabbai na cewa to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ƙarshe dai aƙiba ga mutanen ƙwarai ne. Saboda haka nan wannan ya ƙara sa su imani cewa duk wani abu da za a yi masu na ɓatanci da azabtarwa da wane ne, gaba ɗaya suka daure kamar ma ba a yi. Wa hadhihi al-fatarat, wa fi hadhihi al-fatarat nazalat ayatun tusarrihu bi bisharati ghalabati al-mu'minina, ghalabati al-mu'minin. A daidai irin wannan lokaci wanda yake a sahabbai suke ratsawa na wahalhalu na kunci, to a daidai lokacin nan ayoyi suka sauko waɗanda suke bayyanawa ƙuru-ƙuru na cewa muminai za su samu galaba. Ƙala ta'ala, misalin waɗannan ayoyin, Allah maɗaukin sarki ce, walaƙad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun fatawalla anhum hatta hin wa absirhum fasawfa yubsirun afa bi'adhabina yasta'jilun fa idza nazala bisahatihim fasa'a sabahul munzirin. Wannan ayoyin suratul Safat 171 zuwa 177 suna cike da bushara da ƙarfafa gwiwa ga muminai waɗanda ake azabtarwa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa gaba ɗaya nasara dai tana wurin su. Gwargwado ma'anan ayoyin, Allah Tabaraka wa ta'ala ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin, tabbas kalmar mu ta alƙawari ta riga ta gabata ga bayin mu mursalai, annabawa da muka aiko, mun riga mun masu alƙawari tun kafin zuwan kaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa me, innahum lahumul mansurun, Cewa su innahum, lalle su ne almansurun, waɗanda Allah maɗaukin sarki zai taimake su, su ne abin taimako daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ci gaba da haka, wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma cewa rundunarmu, in ji Allah maɗaukin sarki, lahumul ghalibuna, tabbas su ne masu rinjaye. Fatawalla anhum hatta hin, saboda haka nan ka kau da kai daga gare su, duk abin da suke maka ka mance da su, hatta hin, har zuwa mai, har zuwa wani lokaci wanda Allah ya masu tanadi na cewa yadda ya halakar da waɗancan haka zai halakar da waɗannan. A haka kuma Allah maɗaukin sarki ya faɗa a wata ayan cewa kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz, ko cewa Allah maɗaukin sarki ya wajabta, ya rubuta, ya tabbatar, ya ce la'aghlibanna, tabbas tabbas Allah ya ce shi sai ya yi rinjaye, ya ce ana wa rusuli, ni da manzannina. To kaga wanda yake da imani ya karanta irin wannan ayan dan yana cikin wani lokaci na kunci, yana da tabbacin cewa akwai haske a gaba. Kuma abin da zaka lura shine a cikin ayoyin, wato akwai tabbaci, ba wai magana ce aka yi haka ba, duk da koya Allah madaukin sarki magana tabbatacciya ce, amma sai Allah madaukin sarki ce wala qad sabaqat kalimatuna, tabbas haƙiƙa alƙawarinmu, kalmar mu ta riga ta gabata, li ibadinal mursalin, ga bayanmu mursalai, innahum lahumul mansurun. In Allah ya ga dama zai iya cewa innahum humul mansurun, cewa su ne abun taimako, su ne waɗanda za a taimaka, amma sai Allah ce innahum, lalle su, lahumul, tabbas lalle su ne almansurun, waɗanda za a taimaka. Kaga ba Allah ya yi wannan domin me? Ya ƙara tabbatarwa, ya ƙara sakankantar da zukatan muminai, duk da yake sun yi imani, amma Allah ya yi amfani da wasu haruffa da ake ce mana taukid, na ƙarfafawa da jaddadawa da tabbatarwa. Sannan ya ce wa inna, kuma lallai, jundana, rundunarmu, lahumul galibun, lallai su ne masu rinjaye. In Allah ya ga dama zai iya cewa wa inna jundana ko kuma wa junduna humul galibun. In Allah ya ga dama zai iya cewa ka cewa rundunarmu su ne masu cin nasara, amma sai ce wa inna, ma'ana ya ƙarfafa, jundana lahumul, tabbas su ne mai alghalibun. Waccan ayan Allah ce kataballahu la'aglibanna. Ana lura da yadda Allah ke ba da irin wani tabbas da ƙarfafa a zuciyar muminai. To irin waɗannan su ne bisharori waɗanda yake daga cikinsu suka ƙarfafa wa muminai na cewa duk abin da ake masu a wannan lokacin ko kafa ƙwaya bata soka ba. Wa inna junda kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz, cewa lalle Allah tabbas mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. To Allah ce fatawalla anhum hatta hin wa absirhum fasawfa yubsirun. Allah ce ka saurara musu, ba su lokaci kawai, ka ba su lokaci, fasawfa yubsirun, da sannu za su zo su gani, za su fahimci kuransu lokacin da Allah madaukin sarki ya ɗauki mataki a kansu. Sannan Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilun, shin yanzu dangane da azabar mu ne suke yin gaugawa, suke cewa in gaskiya ne a kawo azabar mana? Eh, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi imani, in ba ku yi imani ba azabar Allah za ta zo. Sai to sai ke ce me, a kawo azabar mana. A wannan ba Furqan ba, ya take sunan suran nan, Anfal. Anfal me suka ce? Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim. Shine Allah ke cewa afa bi'adhabina yasta'jilun. Maimakon su koma ga Allah su abin nan su tuba, amma cewa suka yi Allahumma in kana hadha huwa al-haqa, addu'a suka yi cewa ya Allah, in har wannan abun gaskiya ne min indika, daga wurinka, saƙon na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, suka ce to ba za mu imani, duk abin da za ka yi abin ma'anan kenan. Suka ce fa amdir alaina hijaratan minas sama, kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da wata irin azaba mai raɗaɗi. Abin da suka ce kenan. Kaga wanda ya wannan Yana takara, yana ganin cewa abin ma ba za a iya yi ba, sun fi ƙarfin a azabtar da su. Amma wannan lokacin sai Allah maɗaukin sarki ya ba su amsa. Allah ya ce ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce sun ci arziki, ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah bai kasance zai azabtar da su wannan azaban da suke roƙon ai musu ba, wa anta fihim, alhali kai ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana cikin su, Allah ba zai musu wannan ba, sun ci arziki, sun ci albarkanka. Shi yasa muka ambaci cewa zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ba wai ga musulmi ba, ga duniya ga baki ɗaya. Kowa ya ci albarkan zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da kafirai da dabbobi da binnan kwari da duk duniya kowa ya ci arzikin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai Allah ce Allah ba zai masu wannan azabar ba wa anta fihim, alhali kai kana cikin su, kai security ne ga gare su, hatta ga kafirai. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sa'an nan bayan tafiyar ka, bayan ka bar duniya, matuƙar akwai muminai waɗanda yake sun yi imani da Allah, suna yin istighfari, suna roƙon gafara Allah, Allah ba zai irin wannan niƙe wanda su waɗannan kafiran suke roƙon ai musu ba. To shine Allah ya ce shin afa bi azabina yasta'jilun, shin azabar da muka alƙawari cewa za musu shine suke cewa ai musu gaugawan, suna ganin cewa ba za ta yi ba? To sani cewa fa idza nazala bisahatihim, to idan azabar nan ta sauka a farfajiyansu, za ta same su har gidajensu, to ran nan fa fasa'a sabahul munzirin, to yammaci ko kuma safiyar waɗanda aka yi gargaɗi suka ƙi jin gargaɗin, sa'a tir da ita, saboda haka sun shiga bala'i. Fa idza nazala bi sahatihim fasa'a sabahul munzirin. To a matsayin mutum na mai imani, musamman sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji irin wannan bayani daga cikin Alkur'ani, kaga babbar bushara ce. Allah ya tabbatar cewa Allah ya riga ya alkawari ga annabawan da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zartar da alkawarin. Tun da yayi haka gare su ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa min babu aula, ya fi cancanta ma a taimake shi. Kuma Allah ya tabbatar masu cewa su ne manzannin nan, su ne mansurun, abun taimako. Kuma rundunar Ubangiji tabaraka wa ta'ala humul ghalibun, su ne rundunar Allah, su sahabban su ne rundunar ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yadda aka yi ma waɗancan rundunar na farko waɗanda suka yi imani da manzanni alƙawari aka cika masu, su ma jundullahi ne na wannan lokacin. Saboda haka nan su ma tabbas sai sun samu wannan nasara. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce to ka ƙyale su, ka saurara masu, in dai azabar mu ce suke magauga suke cewa a kawo, in an isa to za ta zo. To kaga wannan sai ya ƙara kwantar masahabbai hankali. A wata ayan Allah madaukin sarki ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sayuhzamul jam'u, da sannu wannan cincirindan da haɗin kai da haɗakan da alliance da kafirai suka yi na cewa sun cincirindo sun haɗu sun akan cewa su ruguza tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yaƙe shi. Allah madaukin sarki ya ce sayuhzamul jam'u, Allah zai ruguza wannan tafiyar, wannan haɗakar, wannan alliance ɗin. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, kuma sa'an nan su juya a guje suna gudu, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo nasara ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ya ƙara cewa wannan a kamar sura aya ta 45. Sannan a cikin Sad aya ta 11 Allah madaukin sarki ce jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab, wato jundun, wato runduna ce wanda yake ma hunalika mahzumun, wanda yake dama can rusassa ce, min al-ahzab, na daga ƙungiyoyi ƙungiyoyi da suka haɗu suka haɗa kai domin su yaƙi musulmai, su ga bayan musulunci. Mahzum abun ruguzawa ne. Sannan har yanzu wa nazalat fi alladhina hajaru ila al-habasha. Sa'annan wata aya ta sauka dangane da yin bishara ga waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha. Allah ya ce musu min wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana wala ajrul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallazina hajaru, ga waɗannan waɗanda suke hijira fillahi dangane da addinin Allah domin tsare imanin su, su bauta ma Allah madaukin sarki, Min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, an takura musu, an azabtar da su daga Makka, suka hijira suka bar Makka. Allah ce lanubawwi annahum fid dunya hasana, tabbas za mu zaunar da su a wannan duniya, za mu ba su wato kyakkyawan mazauni a wannan duniya. Ma'ana Allah maɗaukin sarki zai kora duk wannan barazanan, duk wannan abubuwan da aka yi masu, sai Allah maɗaukin sarki ya kawo aminci, ya shimfiɗa zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya zama cewa sun aminta. Wala ajrul akhirati, kuma bai tsaya nan ba, sannan Allah ce tabbas kuma sakamako na lahira akbar, shine mafi girma wanda Allah maɗaukin sarki zai masu. Law kanu ya'lamun, ba law kanu, da a ce sun sani. To waɗannan waɗanda suka hijira suka ji irin wannan ayan, da waɗanda ma ba su yi hijiran ba, kaga me ayan take karantar da su? Cewa tabbas lokaci zai zo wanda yake za su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma babu mai faɗa a ji sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani addini mai hukunci a bayan ƙasa sai addinin musulunci. Saboda haka sai ya zama cewa daga cikin abin da ya ƙarfafa sahabbai akan imani shine bushara da Allah ke masu na cewa su za su samu nasara, bushara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke masu na cewa su ne masu cin nasara. Sa'an nan wannan ayat suratul Nahl aya ta 41, wa sa'aluhu an qissati Yusuf. Sa'an nan sai kafirai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da kissar Yusuf alaihi salatu wassalam. Fa anzalallahu fi tayyiha laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin. Allah ya saukar da wannan aya cewa tabbas ya kasance dangane da Yusuf da ƴan uwansa akwai aya, akwai wato akwai abubuwan da ya kamata a ce idan mutum ya duba ya gaskata Allah mai girma, ya yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai me ake nufi da wannan magana? Ai fa ahlu makkata sa'iluna yulaquna ma laqa ikhwanuhu min al-fashal, cewa su mutanen Makka da suke yin wannan tambayar dangane da su ji me ya faru da Annabi Yusuf, to su ma to abin da ya samu ƴan uwan Yusuf na daga rugujewa da kunyata, to su ma haka nan zai same su. Saboda haka nan ya zama aya a gare su dangane da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ƴan uwansa, yadda ƴan uwansa suka zo suka yi ta masa ƙulle-ƙulle daga kasancewa ɗan annabin Allah, ya koma aka sai da shi a matsayin aka jefa shi a rijiya, ana ganin cewa an kashe shi, an halakar da shi, shikenan sun huta. Ashe ba su sani ba, zakaran da Allah ya nufa da cara, in ji Bahaushe, wa ana mazuru ana shaho sai yayi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya zo ya kuɓuta daga rijiya, ya fada wani tarkon, ya zama bawa, aka sayar da shi a matsayin bawa. Daga nan ya fada wani tarkon gidan Aziz na makircin matan Aziz, nan ma Allah maɗaukin sarki ya tseratar da shi daga wannan tarkon. Ya sake fadawa cikin wani tarkon bala'i, ya koma cikin kurkuku. Haka Allah maɗaukin sarki ya sake tsallakar da shi a wannan tarkon. Ya zo Allah ya fitar da shi, ya zama kuma bayan haka sai ya zama mai mulki. Aka zo aka yi yunwa, saboda haka nan ana ta zuwa Masar neman abinci. Ya zama minista, ka ce minister of agriculture ko minista menene, shine ke da control, shine ke komai, shine ke cewa ai. Sai ga ƴan uwan nan nasa da suka kulla mai makirci iri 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 iri, su sun tabbatar a tunaninsu ya riga ya mutu, babu wani abu da ake cewa Yusuf a duniya. Saboda haka suka je suna masu girmama shi, ayyuhal aziz, gashi mun zo, ji'na bi bida'atin muzzatin fa'awfi lana kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Bayan da aka gama komai, sai ya tambaye su, sai ce mai hal alimtum ko ma fa'altum bi Yusuf ko iz antum jahilun ko? A lokacin da ya tambaye su, qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina. Ku duba duk wannan tangal-tangal din, ya fada nan, ya fada nan, ya fada nan, amma da ƙarshe me waye kunyata? Su suka kunyata, suka koma suna me? Suna roƙon Suna roƙon gafara. Da ƙarshe me ya ce musu? La tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Babu wani zargi akan ku, na yafe muku, Allah ya yafe muku. Shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aka kare da aka yi Fatuhu Makka, ga sunan an tara su a kaskance, ce me kuke zaton zan muku? Ka ce a ai kai dan uwanmu ne mai girma, wane ne, kaza kaza, kai mana afuwa kaza. Ce ku tafi, an yafe muku. Idhabu antum mutlaqa. Duk da yake in ba mance ba, kamar malamai sun ce akwai wani bayani dangane da wannan zancen, amma dai ƙarshe dai me ya faru dai? Sun wulaƙanta. To shi ya sanya nan wurin da suka tambaya dangane da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, Allah ya ce laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Akwai aya, akwai abubuwan lura ga ku masu tambaya dangane da labarin Yusuf alaihi salatu wasalam. Kenan abin da ya faru da ƴan uwan Yusuf, suna ganin cewa sun riga sun halakar da shi, sun riga sun huta, ashe ina, ba su sani ba. To yadda suka kunyata ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, to haka kuma haka za ku kunyata. Kaga wannan shi ma menene? Bushara ne ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa me? Cewa za su kai gaci. To sai me? Yawa malaka ikhwanuhu min al-fashli wa yastaslimuna kastislamihim, za su zo su miƙa wuya kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam suka miƙa wuya. Wa qala wa huwa yadhkuru rusul, sannan Allah madaukin sarki ambata a matsayin bushara, yana ambata dangane da manzanni. Allah ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa awha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wala nuskinanna lakum wala nuskinannakum al-arda min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Allah madaukin sarki ya faɗa dangane da manzanni. Allah ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce li rusulihim, suka ce ga manzanninsu, lanukhrijannakum min ardina, tabbas sai mun fitar da ku daga ƙasar mu, sai mun kore ku, sai mun kore ku daga ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, sharadi ɗaya shine ko ku dawo cikin addinin mu, in dai ba ku dawo ba kam to tabbas sai mun kore ku, sai mun kore ku daga ƙasar mu. Fa auha ilaihim, sai Allah madaukin sarki ya wahayi ga manzanni cewa ku yi haƙuri, lanuhlikanna, tabbas wallahi sai mun halakar da azzalimin, abin nan azzalumai. Kawai kamar yadda waɗancan ayoyin suke nuna yadda Allah ke ƙarfafa tare da rantsuwa, duk da ba buƙatan Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa, amma domin ya zama cewa sun samu natsuwa da kwanciyar hankali da samun tabbas, Allah ya ce mai lanuhlikanna, ya ga manzanni cewa lalle tabbas wallahi sai mun halakar da azzalumai. Sannan ya ce wala nuskinanna kumul arda, kuma tabbas sai mun tabbatar da ku, mun zaunar da ku a bayan ƙasa, min ba'dihim, bayan mun halakar da su waɗannan azaluman. Zalika liman khafa maqami, wannan alƙawarin wanda Allah zai ma cika ma wannan alƙawarin shi man khafa maqami, wanda ya ji tsoron wato matsayina, wa khafa wa'id, ya ji tsoron kuma alƙawarina na azaba. To duka wannan me yake nuna? Busharat, busharori ne bin najah, na cewa za a samu nasara duk yadda aka kai, duk yadda kafirai da suka kai da ƙarfi da cutarwa da gallazawa, to ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqin. Suratu Ibrahim ayata 13 14. Wa hina ma kanat al harbu mushta'ilatan bayna al furs war ruman, kana al kuffaru yuhibbuna ghalabat al furs likawnihim mushrikin. To sa'an nan ga wata bushara, lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakanin Farisawa da Romawa, su wa kana al-kufaru yuhibbuna ghalabat al-furs, su kafirai na Quraysha a wannan lokacin so suke zama cewa Farisawa sun ci nasara saboda su ne mai su ne kafirai. Su kuma Furs, su kuma a wannan lokacin Roman, su kuma Kiristoci ne.
Saboda haka suna da littafi wanda Allah ya musu wahayi, suna kan addini na ƙwarai a wannan lokacin kafin musulunci ya zo ya shafe komai. Saboda haka nan kaga kowa yana karkata ga wanda yake kusa da shi ko? Saboda haka su kafiran Makka sai suka zama cewa sun karkata na cewa Allah ya sanya su Farisawa su ci nasara akan Romawa, saboda su waɗannan tsantsan kafirai ne, ƴan uwansu ne. Sannan wal muslimuna yuhibbuna ghalabata ar-ruman likaunihim almu'minina billah, likaunihim mu'minina billahi war rusul. Su ko musulmai addu'a suke ta yi Allah ya baiwa Romawa nasara saboda kasancewarsu muminai, sun yi imani da Injila da aka saukar ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Saboda haka kaga su ne suke da me, su ne suke da kusanci ga musulmai. Saboda haka su ko musulmi su suke son su samu abun nan nasara. Lasijanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa lasijanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Saboda haka mafi kusanci ga mu'minai su ne waɗanda yake su nasarawa, musamman waɗanda suka yi addinin bai gurɓata ba kuma sun yi shi abin nan kyakkyawa a lokacin nan kafin musulunci ya shafe shi. To ana wannan suna son waɗannan su ci nasara, waɗannan kuma suna son waɗannan su ci nasara. Muminai suna son Ruman su ci nasara saboda kasancewar su likaunihim mu'minina billah, sun yi imani da Allah, wa rusul sun yi imani da manzanni, wal wahayi sun yi imani da wahayi, wal kutub wal yawmal akhir, kuma sun yi imani da littafan da Allah ya saukar, kuma sun yi imani da ranar tashin kiyama. Wa kanat al-fursu yaghlibuna wa yataqaddamun, amma alhalin lokacin yadda abun ya kasance sai zama cewa su Farisawan su ne suke cin nasara akan Rumawa, su ne ke samun ci gaba, su ne suke samun ɗaukaka. To sai Allah maɗaukin sarki anzalallahu bisharatan bi ghalabatir Rum fi bid'i sinin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya da ke nuna tabbatar da cewa su fa Rum ɗin nan fa za su zo su ci nasara akan Farisawa fi bid'i sinin, cikin wasu 'yan shekaru kaɗan. Walakinahu lam yaktasir ala hadhihi al-bishara al-wahida. Sai dai cewa wannan cewa bai takaita zuwa ga wannan bisharan ita kadai ba, bal saraha bi bisharatin ukhra. Allah madaukin sarki ya bayani akan wata bisharan daban wadda musulmi za su samu, wahiya nasrullahi lil mu'minin, cewa Allah madaukin sarki ma zai ba da nasara ga mu'minai, banda nasara kan Romawa su ci nasara akan Farisawa, to su ma mu'minan za su zo su ci nasara akan kafirai. Sai Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu almu'minun bi nasrillah. Alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Allah madaukin sarki sai ya saukar da ayan cewa mu'minai ku yi bushara cewa Farisa wannan da suke samun galaba akan Romawa to ɗan lokaci ne za su zo su rinjaye su, su ma Romawa. Kai ƙari akan haka ma su ma muminai za su zo su ci nasara akan nasu kafiran. Saboda haka wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a wannan lokacin kuma muminai za su yi farin ciki bi nasrillah, da nasara da Allah madaukin sarki yake bayarwa, yansuru man yasha, Allah yana taimakon wanda ya ga dama. Wannan aya ce suratul Rum aya ta 4 da aya ta 5. Ina ga ko za mu kwana ne saboda lokaci yayi, aiko lokaci yayi, sai dai mu kwana. Na so a ce mun gama wannan har zuwa shafi na 129 domin mu shiga sabon abu, amma abun yayi tsawo. Amma dai hasali dai abin da dai karatun yake nunawa shine cewa daga cikin abin da ya ƙarfafa masu sahabbai suka yi imani suka dage akan imani, to akwai bushara da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masu na cewa su ne za su samu nasara.
Akwai bishara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu na cewa su ne masu cin nasara, sannan addinin musulunci shine zai mamaye. To wanda yake mai imani aka yi mashi irin wannan bishara, kaga duk abin da yake ciki zai daure, zai yi haƙuri, kuma zai ɗauka cewa abu ne wanda yake mai zuwa ya wuce. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da sabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara ɗaukaka darajar su a cikin gidan aljanna, ya daɗin tsira ga annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da shirka da mushrikai. Allah maɗaukin sarki ya yalwata mana arzikinmu, ya yaye mana dukkan kunci da damuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana mu da zuriyar mu, Allah ya sanya mana albarka, Allah ka rayar da mu a matsayin musulmi na ƙwarai. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ɗauki rayuka mu a matsayin musulmai na ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka sa sakamakon mu ya zama aljanna. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan da muke, ka karɓa mana. Ya Allah, ka sa kanka mana da mafificin abin da muke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka sa mu cika da imani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.